Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na 'yanci da rayuwa wanda yake zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Aisha Bello Mahmud nake muku marhaban a cikin shirin na yau wanda zan gabatar tare da aboki aiki na
Zanira Garba Baban Ladi.
Barka da shigowa, Zinira. To za ku ji yau Zinira, ba ku ji Zainabu ba, haka ya shirin dama yake.
Barka ka dai.
To kuma kamar yadda ku sani, a makon da ya gabata a cikin shirin mun tattauna da baki wanda suka zo da gidan marayu na nan jihar Kano. Kuma daga cikinsu akwai mata guda biyu da kuma namiji guda ɗaya. Kuma dama a wancan makon ɗin mun alkawarta muku cewa insha Allahu a mako mai zuwa idan mun samu dama za ku je mu da kwamishiniyar mata da walwala ta nan jihar Kano, Dr. Zara'u Muhammad Umar. Ko kuma in ce Malama Zara'u, kin san shine sunan da aka fi.
Inda aka fi sani ba.
To barka da shigowa, Dakta.
Barka ka dai. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kin san ani ta mun wannan.
Eh, wannan ɗin me?
Ta ce dama ta ce ban dakta.
To fa.
Wallahi saboda daktan nan.
Ai na ci kwakwa. Dan dai kwakwa ba irin taku ce ta 'yan boko ba, ni na san kwakwar da na ci. Ta hadda da sanin menene sha'anin addini.
Gaskiya kam.
Yawwa.
To barka da shigowa a karo na biyu. To a wancan makon mun tattauna da yara 'yan gidan marayu wanda yaran ki ne, 'ya'yanki ne, da yawa al'amuran da suka faɗa daga ciki mun tattauna da su kan abubuwa da dama da ya shafe su.
Barka ka dai.
Sun yi bayani kan cewa alal misali in dai nauyi ne gwamnati ta nemi su ƙoƙari kuma ta sauke nauyinta. Amma suna da matsaloli da jama'a, al'umma ko shekara nawa suka kai ba sa karɓar su. Kamar ɗaya daga cikinsu wadda ta fara magana daga ciki ta ce kusan shekarar ta 22 da aure kuma tana da yara shida. Amma duk da haka har yau har magajin gobe wannan bai hana idan wani abu ya haɗa su da waɗanda suka san cewa ga inda ta fito ba su ce mata ai dama ke ga inda kike za ki iya yin abu kaza saboda ga halayyarki da ɗabi'arki. To banda haka akwai daga gefe ita ma wata baiwa Allah, ita ma ta ce ta rabu da mai gidanta, kuma wannan mai gida ma duk abin da aka yi mata a wannan gida bayan irin na aure kenan shine salwantar mata da su. Kuma yanzu za ta yi wani auren, ita ma ta kawo wannan ƙorafi kuma tana ma da ɗa wanda yanzu haka ɗan yana nan a gurinku. Sannan shi kuma namijin shi ma ya kawo ƙorafe-ƙorafe kan cewa jama'a tabbas ba sa yin ta taso. Duk wani abu ko da an kasa an ajiye su a cikin mutane bayan sun riga sun mallaki hankalinsu, to kuma sai rayuwar ta yi musu tsauri su rasa yadda za su yi su zauna da jama'a kuma jama'a su zauna da su. Domin an tashi ko aka tashi hira ko da aboki ne zai tambaye ka ina da Allah ina ne asalinka, ina ne gidanku, da ka ce daga gidanka za ka fito kana ganin cewa kun zama ɗaya da kai da shi, to daga ranar kuma sai ka ga kawai
Zai fara ja baya.
Sai a fara ƙyamatar ka.
abautar ta riga ta rabu. In ma bata yi to abubuwa dai da dama da suka faɗa wanda suka tura jama'a, kuma wani abubuwan kamar da suka faɗa kamar ita wannan mai aure tace idan ka zo kamar kai korafi a kamar abin da shafi kai da mijinka a kamar wato nan inda suke kenan gidan yara, ta za a yi ka je ka yi haƙuri. Na ce to dai yawanci ko mu a gidan ka je ka faɗa ta ake ka yi haƙuri. Kuma kullum ɗaya daga cikin ƙorafe-ƙorafen da ake yi kenan, har ma ke kin ma buɗe da makaranta, ban san yanzu ko a ina wannan makarantar take ba.
Tana nan.
To wadda ma kuma ran nan muna hira da shi Malam Ali Dan Abba ya ce ai wannan makaranta da kuka buɗe bai kamata ta zama ta kamata ya iyayen da suka aurar da 'ya'yan su ya kamata a sa a wannan makarantar fiye da yawwa, fiye da
Ai dama da ajinsu. Da
Fiye da
su yaran
ajinsu, da ajinsu,
'yan cikin gidan.
yawwa. Saboda wani zubin irin wannan mu muna da sakaci ko da a gida ne wanda yaro zai zo da matsala sosai wacce kamata ya bi shi a ji, sai a ga an bi shi zai zama ko yaji ko kuma an saka baki cikin al'amura.
da ajinsu. Akwai sakaci.
To zan so in je wacce shimfiɗa zaki kan al'amuran nan da yaran nan suka zo suka tattauna a wannan shiri na 'yanci da rayuwa.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillahi rabbil alamin. A wannan tattaunawa da kuka yi da yara 'yan asalin gidan marayu, dan ba za a ce yanzu 'yan cikin gidan marayu, 'yan asalin gidan marayu.
A to ai kwa namijin nan ya ce shekara 31 ko da biyu kuma har yanzu yana hannunku.
Eh to, amma ko da yake hannunmu dai aikin ga tausayi ne da imani da musulunci yasa aka riƙe shi. Ba don ka'idar gwamnati. Ka'idar gwamnati da dokar gidan duk ɗan da ya shekara 18 kun rabu. To amma mu ai wannan doka ce kin san ta bature shi ko da 'ya'yansa ne dai suka 18 years kowa ya dan ya kama gabansa yana da 'yanci. To amma mu saboda musulunci da addini da tarbiyya shi yasa aka ɗan duba wasu aka sa ido a kansu, musamman na kirki, na kirki wanda ya zama na kirki ko ɗan da ka haifa ne na kirki kana tafa da shi, wanda ko ya ce zai bauɗe kwata-kwata ko ya ɓata society ko to dole ka rabu da shi. To amma alhamdulillahi rabbil alamin, kamar su da suke cewa sun shekara 30 da kaza mana ai ba a cikin gidan suke zaune a 30 ba, amma dai ana tare da su ana monitoring, kuma dukkansu wa'anda suka wuce din daidai gwargwado muna monitoring. Ni da akwai abin da na taɓa gaya musu ma cewa ku yi ƙungiya, ku yi forming ƙungiyar ku, Secretly taku ce, ku san junanku, 'ya'yanku da jikokinku da waye, ku ya zama kuna da wani list da za mu sani, wanda ko da wasu masu buƙatar su taimake ku ko su taimaka wata ko wani abu dai zai zo na guguwar taimako, ya zama ana sa ku yanki yanki. Saboda wasu ni kin ga shekara ta 2 da zuwa, wasu sun ma tsufa sun girma, ni ban san su ba. Sai wa'anda suka, wasu ma sun girme ni.
Sun girme ki.
Akwai wa'anda kuma wato daga baya jin kila na ma taho ni ce a ministry ɗin, saboda Hisba muna wannan da wasu kuma ana ɗan tallafa wasu. To kuma sai gidan ya rikici, sai aka dinga dawowa wa'anda suka yi aure, dan wasu directors suna ce da fa ba sa mana haka tun da kika zo malama, kuma sai wani dawa suke suna yawan mutane kaza kaza. To dole mu yi haƙuri as iyaye, as kuma irin ayyukan da muka fara ne, ba ma muka fara ba, Allah ne ya sa ni a cikin irin aikin, ba ma zan iya daina shi ba har na mutu ne. Zancen wani maraya ko waye halitta ce. Na yi mamaki da wasu suka dinga bugo min waya cewa yara sun yi magana a Freedom cewa akwai matsaloli a gidan yara. Shi gidan yara har wata daga Freedom ta yi min waya cewa za ta
Interview.
yi balancing da abin da suka ji da hira yara.
Gani ma a gefe.
Very good. Na ce to kin ga idan na yi balancing ni akwai son kai, kin san duk wanda ya karanta shari'a ya sai da zai ba da amsa, kuma shine doron gaskiya. Wai in ja akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wannan shine ka'idar doron irin wannan. Tafi gidan yara, na baki izini. Zan buga wa mai gadin gidan yara, masu police din gidan yara da in charge, ta bakki ki interview da yara, shine kawai zai iya bani ya fitar da ni, ba abin da zan ce miki. Na ɗaya, kin ce muna korar, sun ce muna korar duk wanda ya wuce 18 ya fice. To ki je ki gani su waye a gida. Ni dai na san kuma idan wai an sake ka ana cewa ka san inda za ka yi. Na ce to ni duk da cewa ba dokar gwamnati ba ce, wanda ni kaina na karya doka, wa'anda aka auren su ya mutu na kuma riƙe su, ba doka ba ce na karya, sai dai masu doka su yi haƙuri. Ina riƙe da su, ana ci gaba da tarbiyyar su, wasu ma'aikata ne, saboda ba inda za mu yi ba kuma inda za su. Kuma ni a gurina da kunya a uwa in ce su fita, ni dai ban san wanda na taɓa fitarwa ba. Ɗaya kenan. Sannan su kuma wa'annan matasa maza muna kula da tarbiyyarsu yadda na sani. Duk wanda ya nuna tarbiyya aka tabbatar min da tarbiyyarsa kuma makaranta yake so, na mai da shi makaranta, muna biyan kuɗin makarantar shi. Ina da ɗaya a Ɗanbatta, ina da ɗaya a Sa'adatu Rimi, ina da ɗaya haka dai daki daki a higher institutions. Ina da yara 'yan mata wanda sun gama secondary school, masu aure ba su fito ba tukunna dan sun yi 18 years, ina zan kai su? Suna nan wa'anda duk ni kuma ina zuga su cewa su koma makarantu, saboda su irin wannan yaran makaranta ita ce best solution ta rayuwarsu, su tafi su ɗaga sha'anin iliminsu, saboda ilimi shine zai kai su inda ba sa zato. Wannan ta koma midwifery, ni na ma ɗau nauyin koma ta, ni na biya mata registration fee, kuma ba ma a nan take aure ba, a Sokoto State take aure.
Ba daga
Ta shiga matsalar irin wannan gore-goren, suka kawo case ɗin, darakta ta mun bayani, na ce ku kawo min ita da mijinta.
A wannan
Na yake sake santa, na sulhunta auren, ta ce ba ta ko da ƙyar na mai da ita gidan miji, saboda ta haifi 'ya'ya biyu, ba na son ta zub da yara a fara shiga cece kuce, ta kula da tarbiyyar 'ya'yanta. Ni na kula wa'anda aka aurar baya gaskiya ba tare da sa su kan ɗan bar koma ilimi ba, kusan akwai matsala a ciki. Na ce ku batta ku bar ni da ita. Yanzu ke a kike so? Ta ce ita inda za ta samu makaranta wallahi malama da sai in koma. Na ce da kyau, zan iya taimakon ki koma makaranta. Wace makaranta kike so? Ta ce ita midwifery. Ta yi processing saboda masha Allah suna da ilimi daidai gwargwado, saboda makarantun da suke yi masu kyau ne sosai. Allah ya sa ta samu. Na yi mata registration. Mijin ba shi da ƙarfi, shi ma kamar dai kawai dai to inda ya shiru ba ƙarfin da zai iya mata.
An lallaɓa ne.
Ni na mata registration. To wannan shine misalan da nake na wa'anda ba doka ce ta ce in riƙe su ba, ni ne karambani, kuma na samu challenges da yawa, bari in gaya miki, na gurin cewa ba fa doka ba ce, amma a haka, amma saboda me tarbiyyar su na duba, saboda dama can ba ka'ida ne ka zauna da su ba, kuma bayan haka ga tarbiyyar ka ta nuna wani abu. Wallahi hajiya, tarbiyya ita take tafi da komai. Idan zaka samu ɗan asalin gidan yaran mutumin kirkin gaske ne wanda tarbiyyantar da 'ya'yan zai Taimakon su sai me zai hana wai ka zauna da shi? Menene a ciki ne? Ba dan tuwonsa ba ne? Wata ran har tufa ma sai ka masa, me a ciki? Kirki muke dubawa da mutuncin 'ya'yan. Duk wanda ya nuna kirki da mutunci zai zauna, kuma za mu taimake shi. Ko a jiya sai da na kira na samu 'yar abibi, wannan matar kirki nan da take da taimakawa waɗanda suke destitute, wannan masu matsaloli. Na yi mata waya, za ta je gidan, ce ita tana so in shiga ta kai wa yara na wani abu. Na ce dan Allah ki yi haƙuri, ina da program, ina da maulidi a unguwata, sun ce ni ce kamar wani gida ne haka na mata zalla, ni ce babbar baƙuwa. Na ce ya kamata in je, ba na so unguwa ta dinga gayyata ta abin tsallake dai su ji ni a wani guri. Na ce ki shiga hajiya, ni na san baki da problem, ki zauna ki raba wa yara abin da kike so da kanki. Ta ce fruits za ta kai musu da kayan sawa da wani. Ce baki da matsala, gidan mu a gyara yake yanzu, babu wani kayan sawa da za a kawo ba a ba yara ba, sai dai fa za a iya kawo wasu ko mun ga kyansu mu ce a aji zuwa idi a daɗa ƙara musu abin da gwamnati. Duk ina yin wannan dan ba zai yi a cakuɗa komai. Ni uwa ce, yadda zan waɗana ina ɗora wannan tarbiyyar a wannan saboda su san menene rayuwa misali. To ta shiga ta babba su abin da za ta ba su. Sai na mata waya na ce to hajiya kin dai ga 'ya'yanmu? Ta ce eh. Na ce to abin da nake so, grown up children. Dama ni kullum su nake ne yi wa yaƙi, saboda wa'annan gwamnati ta gama musu yaƙi su. Wanda suke under 18 ba abin da gwamnati ba ta yi musu, komai muke so za su yi, amma ba mu da hujja da za mu rubutawa yan sama in ba wata doka ce ta faɗo. To su wannan tunda ba mu da hujja a gwamnati, to ai al'ummar gari mun saba muna taimakawa al'umma, sai mu gaya musu taimake su. Na ce abin da nake so ɗan abibi, wannan ina da zawarawa wanda a gidan rashin dokar da haka na riƙe su, ya zan yi, na zan kai ta, yarinya ce karama ko haihuwar fara bata yi ba. Na ce kulan mun da su, taimaka mun, me kike ganin za ki iya mun na taimakon wannan gurin sana'ar yi? Wasu dai ma'aikata ne da yawa. Na yanzu ma'aikata na ma grown up wanda suka wuce shekara 20 wajen su uku ne a cikin gidan, suna fita aikin su su dawo, inda ba inda za mu kai su. Ta ce alhamdulillah. Ta ce ni zan iya saiwa wasu injinan markaɗe, amma kamar mata wanda aka aurar, dan na mun sha mun yi hira da ita, ta san meye matsalolin. Amma wanda aka aurar din suna gidan miji suna samun problem, to zan iya ba su injin markaɗe in za su yi. In kuma ɗinki ne zan iya ba su keken ɗinki. Na ce na gode, a kai tafi. Ce na gode, na gode, Allah saka da alheri. Na ce to ki musu interview da kanki, waye a nan grown up wanda suke cikin gidan, a yaran mu ma wanda ba mu aurar ba, tunda mun koya musu ɗinki, wane ne tela na ƙwarai wanda yake buƙatar keke? Sai ki bashi keken shi daga nan cikin gidan ma, tunda muna da shi a gurin sana'ar mu, kin ga ya nisa, za ta iya aje abinta a ɗakinta ta dinga karɓo ɗinkin ta ko daga makaranta ta yi ta samu kwabanta. A nan mun mata training yadda za ta wannan. To yanzu duk ta da tsintsinci wanda za ta taimaka. Ita wannan yar bazawara ta mu ta ce ban ita. Na ce to zan baki, kar ki ga ta girma ma'aikaciya ce, duk da tana hannuna dole sai kin bi doka. Ki zo ki samu fostering committee namu su rubuta ƙa'ida na zaman naku, inda halin kotu ma aje, saboda gudun, saboda martabarsu, a tabbatar da cewa an baki. Ta ce wallahi gaya miki malama, wannan yadda na ganta fes ɗin nan har mota zan iya bata ta ja ta je ma gurin aikinta ta dawo, inda za ta zauna da ni zaman mutunci, kuma zan koya mata sana'a a kamfani na a inda nake bayan wannan aikinta da take yi. Kuma in Allah ya yarda in dai aka samu miji nagari, ni zan aurar da ita, ba ruwanku. Na ce na gode, na gode, Allah saka da alheri. Wannan mafita ita nake ta ƙoƙari ina ƙwaƙulo wa yaran, kuma alhamdulillah mafita an samu mafita. Ba na aurar da ya a gidan yara ne.
Ya kike yi?
Masu kuɗi, masu hali, kakki ji ka a ce talaka fa, ba zan kai wa talaka ba, dan kai ya ce ma na matsa masa, ko yarinya ta min kuka. Yara ne yan gata, abinda suke ci duk cikin mu ba ma ci, wallahi ba ma ci, saboda mutum ɗaya ne zai shigo da raguna gasassu a hanyar su ci su tashi. Waye yake samun wannan falalar? Haka kawai za ki ga kaji an kasu yayyu su ce kuma su zo. Wani lokacin ma ni abin sai in ga har tsoron shi nake ji saboda tarbiyya. Kuma yana ɗaya daga cikin matsalar da ta jawa yaran nan la haula wala quwwata yanzu masu aure, saboda duk sun saba da wani irin daɗi. Kuma a zo a miji ya aure ka ba zai iya ba hajiya. Dukkanmu da aka aure mu ina muka ga wata kaza nan da nan a riga sarago a ba mu. In ga akwai problem, ba su san tsarin yaya rayuwa take ba. To don haka na roƙi al'umma a rediyon nan, na ce su zo su ɗaukan mun grown up wa'anda suka kusa isa aure.
Wanda an sa auren su taimake ni su riƙe mun, su haɗa da matarsu uwar gida mai hankali mai 'ya'ya. Yarinyar nan tawa ta ga yadda ake girki, ta ga yadda ake respecting miji, ta ga yadda ake tsimi da tanadi a gida, ba irin gidan yara ba. Za ta ga rago a barke, ta ga kaji can baza, wallahi tallahi. Kuma duk inda na ba da su aka riƙe sai mun complain kuwa. Sai dai in ba da haƙuri a ce kin ga ko wallahi gara da kika kasu. Kwata kwata ba su san tsimi ba. Kawai su komai a barke shi a gama da shi.
Ba san tasu komai sai dai a yi musu.
Very good. To ya za hajiya, ya za a yi?
Ba sa girki, ba sa duk abubuwan da ya kamata.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce mana yayi a training din da ya mana, duk dukiyarka ya ce ikhshawshanu fa inna ni'ama la tadum.
Alaihi wasallam.
Ko kuna da dukiya ku wahalar da kanku kaɗan, ni'ima ba ta dawwama. No condition is permanent. To duk wannan za ka karanta, ka duba, ka taimaki yaran akai. Shi sa na so ni in zame musu uwa. To amma su mabambantan ra'ayi wani irin wannan sai a hankali, kuma ban sani ba ko su dai ya haƙuri. Ni ina so in zame musu uwa, in kawo musu mafita. Ni na fara can su joining su yi ƙungiya, in san ƙungiyar su ko na bar Women Affairs zan san me za a dinga musu.
To Ubangiji Allah ya taimaka kuma Allah ya ba su mafita kuma mu ma Allah ya ba mu gaba ɗaya. Mun gode ƙwarai da gaske Malama Zara'u, ko kuma in ce Dr.
Ni ma na gode, na gode.
Zara'u Muhammad Umar, kwamishiniyar mata da kuma walwala a nan jihar Kano, da samun dama da aka yi kika ba mu wannan lokaci duk da cewa kina cikin aiki kika katse kika taho muka yi wannan tattaunawa. Mun gode ƙwarai da gaske. A madadin ita kanta Dakta da kuma aboki aiki na
Zinnira Garba Baban Ladi.
da dukkanin masu sauraro da kuma wato wanda ku saba jinsa a cikin shirin wanda yau baku ji su ba, musamman Barista Badiya da Baba Jibo Ibrahim da kuma wato aboki aiki Zainab Sabiu Gabari, wanda ya ɗaukan mana sauti ya kuma gyara mana shi baban gida Suleiman Bangis. Aisha Bello Mahmud nake ta kasance lafiya, bisalam.